Zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara kenan, Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji, ya iso a mahaifarsa ta Kasuwar Daji domin ƙaddamar da ba da tallafin kuɗi da kuma wayoyin hannu ga al'ummar yankinsa. Shugabannin jam'iyyar APC daga yankin Ƙauran Namoda sun samu halarta tare da shaidar yadda wannan rabon tallafi ya gudana. Rukunin farko na waɗanda suka amfana da wannan tallafin sun samu gudunmuwar naira 200,000 kowannensu har su 10, yayin da rukuni na biyu waɗanda adadinsu ya kai 35 suka amfana da naira 100,000 kowannensu, sai kuma rukuni na ƙarshe waɗanda adadinsu ya kai su 90 sun amfana da tallafin naira 50,000 50 kowannensu, jimillar kuɗi naira miliyan 10. Haka zalika, ɗan majalisar ya gwangwaje marubutan jam'iyyar APC a yankin Ƙauran Namoda ta Kudu 25 da sabbin wayoyin hannu domin ci gaba da yaɗa manufar jam'iyyar APC da shugabannin jam'iyyar APC a faɗin wannan. Honorable Alti Dahiru Tudun Ɗan Isa shine shugaban kwamitin wannan taro, ya kuma tofa albarkacin bakinsa a wurin taron.
To, alhamdulillah. Min shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, akwai taken da ya kamata a yi kafin in ci gaba, domin a san da cewa APC ce ka wannan taro, kuma dan majalisar APC ce. APC! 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 Allah shi kara babu nasara. A mai girma shugaban jam'iyyar APC na Ƙauran Namoda Local Government, Alhaji Sulga Bake, da takwaran shi Alhaji Umaru Isaka, da maya-mayan shugabannin mu su ta elders wanda ba sai na bi kowa ba, da sakatarorinmu na local government, da dukkanin excon local government waɗanda annan wurin, da ciyamomi na mazaɓu da suke a wannan wuri, da matasa da mata da 'yan kwamitin da ke wannan wuri, da dukkanin wanda a wannan wurin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da sakatarorin mazaɓu. A wannan alheri da ya sauka a Ƙauran Namoda ta Kudu na wannan ɗan majalisa namu wanda Allah ya ba nasara ga wannan zaɓe, wanda yake ba tun yau ya fara irin wannan ba, ba wai ko don ya samu ɗan majalisa ba ya fara irin wannan. Ina ganin mai taruka sun kai kashi-kashi har aso biyar a wannan wuri tun kafin ya zan ɗan majalisa. Sannan wannan ɗan majalisa duka-duka ba a wuce wata 3 ba yanzu ko zuwa 4 da shiga ta majalisa, wanda yake shi wannan ɗan majalisa gaskiya ya so ya yi wannan abun, muka ce mai ka yi haƙuri hannan gaba don abubuwan nan su samu yadda ya kamata. Ya ce shi dai bai gamsu ba, ya yi son ya zo abin da Allah ya bashi ya zo ya kira mutane ya ba su, domin nan gaba ma za a ƙara yi, ba guda ba, ba biyu ba, idan an samu dama.
Wannan jam'iyyar APC a Ƙauran Namoda su ma ba a bar su a baya ba wurin sanya albarka da tofa albarkacin bakinsu a yayin ƙaddamar da ba da wannan tallafi.
Kuma muna fatan wanda duk ya zo wurin ga Ubangiji sarkin da a sarki Allah mai da shi gida lafiya. Kuma muna roƙo ga Allah, fitintunin da muke ciki Allah ka jaye mana su.
Kayan haka mun sha tahowa nan gidan a raba kayan arziki tun kayan a ce Wamba ya hito ya takara. A shekau da ganin sahiya da za ta kyawu tun da tsakar dare Ba tun da dare na farko ba, tun da ita da daren farko an gama. In an ka tai har tsakar dare za a gane cewa lalle za a yi zaɓe mai kyau. Kuma mun tabbatar da cewa Wambai ka yi ɗa, kuma ka samu training daga uwayen gidanka, domin su ba san in sun samu su aji ba, jama'a su a gabansu.
A Wambai ɗana ne kashi biyu. Na farko ɗana ne na zumunci. Na biyu ɗana ne na siyasa. Domin wannan kujera ta ɗan majalisar dokoki na Ƙauran Namoda ta Kudu, zan wa Ɗan Masanin Banga gyara da ya ce Honorable Abdullahi Maji Daɗi an ka fara zaɓe, to ni an ka fara zaɓe. Honorable Abdullahi Maji Daɗi cin gajiyar kujerar ya ni, domin ni an zaɓe ni, mun yi wata 8, mun yi rangadin jihar ga gaba ɗaya ta.
Yana mamaki yadda an kai an ka kada gwamnati. An ka ce wani gari ne, an ka ce Ƙauran Namoda, kuma Ƙauran Namoda ta Kudu. To kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne. So wannan muna godiya gare shi, ga mutanenmu da suka yi tsaye, sun haga sun kawo ɗan majalisarmu na wannan yanki. Wannan ya nuna mutanenmu suna da mutunci, suna da riƙon amana.
Shi ma a nasa jawabi, babban mataimaki na musamman ga ɗan majalisar kuma PA na musamman, wato Mubarak Mu'azu Banga, ya shawarci waɗanda suka amfana da wannan tallafin da su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace domin samun nasara da kuma ci gaban rayuwarsu. Ya ƙara da cewa Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji bai shiga majalisa da manufar tara kuɗi ba, hasali ma ya shiga ne domin lalabo hanyar da al'ummar yankin Ƙauran Namoda ta Kudu za su ce masha Allah. Da yake yi wa 'yan jarida ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala taron, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu, Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji, ya ce wannan soma taɓi ne a cikin tsare-tsare da manufarsa ta ganin al'ummar Ƙauran Namoda ta Kudu sun sharɓi romon dimokuraɗiyya a lokacin wakilcinsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Da farko ina fara da godiya ga Allah kamar yadda na yi, maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, wanda ya raya mu ya kawo mu wannan rana a daidai wannan lokaci da muka haɗu domin in ƙara jaddada koyona ko ɗaukar karatuna ga jagorori na, jagororin siyasar mu na jihar Zamfara, jagororin jam'iyyar APC, na hidimta ma al'ummar wannan yanki namu, musamman al'ummar da suka tsaya tsayin daka, suka ba jam'iyyar APC haɗin kai da goyon baya, suka zaɓi jam'iyyar APC, suka zaɓe ni na zama ɗan majalisa na wannan yanki namu mai albarka, Ƙauran Namoda ta Kudu. Na zo ne domin gabatar da waɗannan tsare-tsare na alkhairi zuwa ga al'umma kamar yadda ka shaida. To alhamdulillah, ai daɗewa ba shine niyya ba. Niyya kake yin ta tun kafin fara aiki. Ina da niyya ta ganin cewa na ci gaba da kwaikwayon jagororinmu, shugabanninmu, wajen ganin na ci gaba da hidima ga al'ummarmu. Wannan yasa ni ganin nake yi ma kusan na daɗe, ba wai ma na yi sauri ba. Mun tun da muka shiga muna ta abin da muka iyawa, wasu sun sani waɗanda aka yi ta abubuwa tare, amma muka ga cewa wannan gaba ya kamata mu hito mu yi abubuwan da al'umma za su shaidi an yi zuwa ga al'umma. Wannan shine dalilin mu, kuma ba sauri ba. Ni tunane na ma na makara. Kira na, kamar yadda suka sani kuma na sani, dukkanin wanda ya amfana nan ya sani, ba don ya kowa ba ne, mutanenmu na da yawa, amma tsari ne Allah zai ciyar da wani lokaci kaza, Allah zai ciyar da wani lokaci kaza. Kowa muna da ƙudurin na ganin cewa mun hidimta mai kamar yadda ya hidimta mana. Kuma insha Allah ta'ala muna da tsare-tsare masu kyau masu yawa waɗanda insha Allah ta'ala in an yi hankuri kowa zai amfana bakin gwargwado in Allah da damar da Allah ba mu. So ina kira ga duk wanda ya samu wani kaso daga cikin abin da ya wakana yau, ya ɗauka cewa Allah ya bashi domin ganin cewa shi kai ne ya ƙara ɗaura ɗamara ta yi ma wannan jam'iyya da jagororin mu hidima. Tabbaci na yana nan, ba canza ya ba. Kamar yadda ka sani, bayani na na farko bayan an ƙaddamar da ni ɗan takara na jam'iyyar APC, na gaya ma al'umma cewa tabbas zan yi bakin ƙoƙari na wajen ganin na yi aikin da aka tura ni na wakilci, in ma ni samu dama ni ce in ƙara in wuce aikin da ya rataya garin in shigo na wasu shugabanni. Saboda haka ina ba da tabbaci in Allah ya so da zan ci gaba da yin bakin gwalgwado bakin damar da Allah ya bani na ganin cewa na hidimta ma al'ummata.
Idan dai za a iya tunawa, an zaɓi Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji ƙasa da watanni 4 a matsayin ɗan majalisar jiha a yankin Ƙauren Namoda ta Kudu, inda aka gwabza da jam'iyya mai mulki ta PDP, kuma ya nasara da gagarumin rinjaye. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Musa.